To, madalla saddaku da ƙoƙari masu sauraro, Asma'un kuce dai a Asma'u kai tsaye daga ƙasar, ko in ce daga garin Borno, daga ƙasar Indiya kuma kai tsaye yau. Inda muke tare da babbar baƙuwata. A madadin masu sauraro muna ƙare miki barka da shigowa a karo na biyu.
Assalamu alaikum.
To, idan ana biye da mu ana iya tunawa, ni ma idan na tuna, mun tsaya ne a inda muka ji kina kokawa, kika ce abin da yasa kika ƙara ji ranki ya so su ba kya jin sansa, yakan yana da wata ɗabi'a ta cewa da daddare ko kuma lokacin da yake da buƙata ki kwanta haka ba kaya ko wani abu, kuma ga shi a tsakar gida ne, ga iska ga sanyi, wannan abin kika ce yayi tasiri na jin cewa ya ƙara fita daga ranki. Sai in ce ni da masu sauraro, daga nan wai me ya ci gaba da faruwa?
Eh to, bayan haka ni a babban ma abin da ya fi ɓata min rai da shi, in ya ce min hakan sai ya kalle ni kawai, in ya ga na cire kayan na kwanta sai ya kallon kawai ya juya min baya.
Kaddara ko ganganci.
Gashi akwai wata babbar bishiya a tsakar gidan nasu. Haka za ta dinga tashi iskar na irin iskar sanyi haka, gashi in ta kawai sanyi, gashi ni ban saba ba. Mun saba mu shige ɗaki da mun ji iskar nan ta fara muna kan gado.
Wani lokacin ma a lallaɓa.
Eh, muna ƙarshen gado ga ɗakin mu da ɗumi, haka muke kwanciya.
To amma ke biki ɗauko ɗan wani bargo ba tunda kin ga ka kwanta a haka?
Ai ba zai banni ko ɗan kwali in sa ba. Ko ɗan kwali ba ruwan shi, shi bai yadda da wannan ba.
Subhanallah.
Kaddara ko ganganci.
Shi haka tsarin sa yake?
Haka tsarin sa yake.
Kuma haka yake yi?
Haka yake, sai ya so ne kawai zai je ya dan zaɓo min kayan bacci ya ce saka wannan, in bai niyya ba kuma sai na sa ma ya ce ba kawai cire su.
Kullum. To, kuma a tsakar gida.
Sai kawai a tsakar gida ma ga bishiya ma a kusa da mu kai gindin bishiya, bishiyar haka ta dan shigo haka wajen filin tsakar gidan namu.
Gindin bishiya. Tunda kin ce ƙauye ne. To.
To a haka dai ni dai ina ta haƙuri, wata ran in kuka, wata ran in yi haƙuri, sai kuma kusan asuba haka tun ina karkarwar sanyi har bacci ma ya ɗauke ni ba ina zan
Kuma bacci kike ba ma wani ko da ba na abu buƙata ce ko na abu dai kawai haka kike so.
eh kawai haka yake so. Wata ran kuma in ya niyya ya buƙata sannan ice kuma in kwanta a haka ba zan tashi ba.
To amma ina ɗakin ku?
Yana nan kawai yana buƙata haka ne sai ce shan iska ni kuma dama can ni bana fitowa shan iska sai na ga zafi yayi zafi nake fitowa.
Tunda kin ce sanyi a lokacin kuma kin ce sanyi ake.
Eh gaskiya kuma ina da jin sanyi kawai sai na shiga. Sai ya ce min in na ko tashi ne zan je ɗaki haka in da sai ce fa za ki tashi ba me zaki na ce abu zan ɗauko gaya min in je in ɗauko miki. Ko mai ma ko buƙata nake ko ba buƙata abin nake ba na faɗa sai ya tafi ya je ya ɗauko.
Ke dai baya so ki tashi daga wannan yanayin da yake so.
Eh baya so. Shikenan shi ma again bayan haka abin da yake daɗa ƙona min rai idan duk lokacin gashi yana da yawan buƙata zan yi kwalliya ta ina murna na yi amma yana shigowa in yi niyya komai sabunta kayan da na sa zai biya bukatarsa kuma ya ɗau wannan sababbin tufafin na ya goge jikinsa ya cilla min shi a fuska ko a jikina kuma ya kwashe da dariya. Abin da ya neman ciwo.
Rayuwar nan da ruɗani a cikinta.
Na tsaniye min dariyan nan. Yi min dariyan nan abin ya neman ciwo.
Wato idan misali zan iya tambaye ki a nan, sai in ce ke abin da yake miki ciwo ba wai abu ba ne ake yin shi na soyayya da ƙauna?
Eh. Eh yawwa.
Ba haka ba ne ba?
Kawai shi yanzu kamar a ce alal misali mutumin da ya riga ya gama biyan buƙatar sa idan kuma ya goge jiki ya watsa maka ko da a ce kana son shi ai dole zaka ji ciwon abu. Ballantana ni ba wai ina son shi ba ne kawai na haƙura ne na yi biyayya na aure shi. Shikenan ana haka ana haka nan ce mai dan Allah wani ka daina min abin nan da kake ban bana so. Nan ce dariyan nan ma ka daina min ita bana so. Bana jin daɗi. Sai taye shikenan yayi dariya ya wuce. Duk abin da ne mai sai ya dariya, duk abin da nace mai sai ya dariya.
Nan ma.
Kawai sai abin kuma wannan ƙiyayya tasa sai ta ƙara tasowa. Gashi shi ba kyautata min yake ba. Abinci da mamansu har muka wata da watanni mamansu ta ce kai na fa gaji da ciyar maka da mata ni na auro maka ita gaskiya.
Shi bai da sana'a ne?
To mu a lokacin nan garin na ai kana da sana'a baka da sana'a za a iya aura maka mace. Kuma a ce dai kawai dai in ana yin wallahi ba abin da yake aikatawa.
Wato ko aure ake yi. Amma bayan wani abun baya ɗan taɓuka.
Idan ma nace sai mun omo ko yana da kuɗi omon wanke wanke wallahi ba zai siya ba sai dai in maman su ce ta sayi mun.
To.
In na ce mai siya, sai ce wallahi ba zai siya ba. In bau kwanukan su lalace, kuma yana zuwa sai ya shiga cikin shogilas ina ya ƙara ɗaukar wani ya je siyo abinci ya ƙara ci. Ni kuma idan ta bani kuɗin sai ta ce to gashi nan tunda ya hana ki kuɗin abinci zan baki, amma ke ki ce mai siyo miki abincin da kansa tunda baki da ɗan aiki. Yaran gidan gaba ɗaya kowanne uwarsa da ita dama gida ne haka mu kusan biyar, kowace uwarsa za ta kira shi ta ce kar ya je min aiki tun daga shi nan shi ba zai je ya siyo ba, shi da ajiyan to shi ma kowanne kar ya je min. In ya ga dama ya je, eh, idan bai ga dama ba shikenan.
Ana yara.
Kullum a haka nake a zaune a gidan nan. Idan na zo haka na ce mai don Allah ka taimaka ina jin yunwa ne fa, ka taimaka ka siyo min abinci, wallahi ba zan siyo ba. Duk yanda zaki ki je ki, wallahi ba zan siyo ba.
Yake siyo.
Abin nan a'a, ba na fita, haka nake haƙura.
To ke kike fita ki siyo?
Sai dai na haƙura, in an gama tuwon dare sai na ci.
To.
Ba shi mu ci su ci ma gidansu gaskiya ba irin ta gidanmu ba ce ba. Gaskiya mu gidanmu ba laifi. Muna da ɗan haka dai za a ce mu ba masu kuɗi ba, mu ba talakawa ba.
Rufin asiri.
Tunda gaskiya mu da wahala ma ki ga an yi haka in ba Lahadi, Asabar, to shine rana kawai da ba a sa nama a cikin miyar gidan nan. Kuma miya za a yi kashe kuɗi suke sosai a abincin gidan, kuma kala-kala da ita maza huɗu take da su.
Amma ina ranakun me yasa ba a sa nama?
Saboda su ba ranar kasuwa ba ne ba.
Ba za a samu naman ba, na gane.
Eh, ba za a samu ba, sai dai eh gaskiya kasuwa Litinin, eh, Laraba, Juma'a duk kasuwa tana ci.
Amma duk yawanci rana tana kasuwa tana ci kenan. Sai a siyo nama a yi na sha na sha.
To ni akwai wani wana ma a gidan, shi ko ba ranar kasuwa ba yana iya zuwa ya je nama ya zo ya kawo a sa a cikin abinci. Shikenan haka dai nake haƙuri.
To kuma ga can kin je.
Eh, su fa in sun tashi ma sai dai su sa karafish irin wannan mai manyan idanuwan nan shi ake sa a ciki, to shine ƙarshen abin nan ɗinsu. In sun yi da na je ne ma wai nan aka ɗan yi ƙoƙari har na baro gidan nan ina jin wajen sau biyu aka sa nama ne ko sau uku a miya.
To.
Shikenan. Kuma ni gaskiya a haka duk da ya nemi hakan, wai ba fasa fa kyautata da mamansa a gidan, da akwai yayin maman shi, akwai matan yayyen shi guda biyu a gidan. Ba fasa wai zuwa nake in kyautata mata shara, wanke wanke, ko ya yi min ko bai min ba zan je in gyara mata ɓangaren ta, zo in gyara nan. Kawai dai sai na ga duk abin da na samu sai dai ni in siya wa kaina, shi ba zai iya siya min ba.
Ke me kike yi lokacin kina sana'a ne?
Ni a lokacin kawai dai maman mu saboda ta san ba shi da ƙarfi za ta ɗan samu ɗan kuɗi haka ta aika ta ce a gaishe ni.
Ta aiko miki.
Eh, su ɗan siga haka dai ɗan abin da ba a rasa ba.
A ɗan haɗa miki tarkace dai.
Eh, a kai min. Shikenan muna zaune muna zaune a haka yanayi min wannan ɗabi'a kuma ga wannan takura da yake min.
Duk bai daina ba.
Shikenan sai na ce mai eh, na ce sai kuma a haka ni ban ma san wai ina da ciki ba a lokacin. Sai kawai sai na daina na abin yake ta ƙona rai, kullum kuka in wuni na kasa fitowa, na daina fitowa kwata-kwata wajen nan. Shikenan sai ran nan sai na ji ina zaune na yi da sallar magariba, sai ya shigo, yana shigowa sai ya haɗu da yayan maman shi da matan yayyen shi, sai suke cewa wane ce da am mun ga wulakancin da wance take maka, yanzu ta daina walwala, ta daina wasa da dariya da kowa a gidan nan. Sai ce eh, ni ma dai na ban san me yasa ba, amma ita ta sani tunda ni dai na rasa yadda zan yi mata. Ta ce ba ka riga ka cuce ta ba tunda ta samu karuwa. Sai na ce
To, ma cuta ce kenan.
kai to dama ni ban ma san da shi ba, kawai rashin lafiyar nan da nake ta yi dama shi ne. Sai ce to shi kenan. Ni kuma tunda har ta ce an cuce ni, na san na aure shi ba a san raina ba, amma ta ce an cuce ni. Shikenan bar kawai ne tafiya ta gidan babanmu, na ban musu garin. Shikenan sai ya zo haka, sai ya zo ya kalle ni ya yi min wannan dariyar ta da na tsana.
Da yake yi.
Sai ne mai ban mai magana ba. Sai da gari ya waye sai nake ce mai wane ni ce wadda aka cuta ko? Na ce to shikenan ba komai, zan bar maka gida.
Kika gaya mai?
Zan tafi, zan koma gidan babanmu. Sai ta ina zaki je? Sai na ce zan je gidan babanmu ne. Sai ce to shikenan. Shikenan sai kashe gari kawai sai na ga ta zo wajena, ita wannan yayar baban nasu wadda ta magana, sai gashi ta zo wajena.
Wadda ta yi magana ne.
Wance? Na ce na'am. Kin ga baki da lafiya, ki wuce ki je asibiti, zan je in wa likitan bayani, ki gaya mai abin da yake damu ki, rubuta miki magani mai kyau. Na ce to shikenan zan je. Kuma dama ba ne musu musu, shi kansa ba ne mai musu. A lokacin da za a yi bikin dama a ka'ida malamin ku zai kira ka in ya ji an ce saura kwana 2 biki, Zai zauna ya ɗan gaggaya maka ka ji tsoron Allah, kai kaza kai kaza, in ya ce kar ka mai musu.
Ai ba nasiha.
Eh, shikenan. Sai na shirya na tafi. Ina zuwa kawai sai na ga asibitin, eh, asibitin kuma a ciki a lokacin kawai sai na ga kowa kallo na yake.
A asibitin.
A asibitin sai kallo na ake yi, in na waiga na sai in ga mutane fari sun min ido layi layi haka.
To.
Sai ce to me ya faru? Kawai sai na tsargu na dinga tafiya a sanda jikina a sanyaye. Ina zuwa na je gaban mai teburin, sai na ce ni ce. Sai wani sai wata ta zo ta ce mai kira waccan ka kai mata magana, ka bata ka rubuta mata magani, ita ce wadda matan nan ta tafi. Kawai dai ni dai ta na ga ta raɗa mai magana. Sai yanzu ta ce kan ƙara wajen teburi, ita ce wadda matan nan ta tafi. Sai ta yi ya sunan ki? Sai na ce wance. Kawai sai na ga ya ɗago ya kalle ni, sai ya mai da kai, sai ya rubuta min magani, sai ce je ki ciki. Kawai sai ta yi ciki ne da ke, ki je.
To.
Menene da menene? Sai ce to shikenan. Kawai na ta hanya na dinga kuka, na ce ni aka yi wannan tonan sililin a cikin jama'a. Sai ga wata 'yar gidanmu nan ta da daga asibitin, to na ganta dama, ina ganta na je na gaishe ta. Tana da sai ta biyu su ta wance, na ce na'am. Yanzu ke wance shine wance ta je take ta faɗa mutane, ta je gaba ɗaya sai fallasa take miki a asibiti, biki ga kowa yana kallon ki ba. Ce ta ce to shikenan, Allah ya raba ku lafiya, Allah ya baki lafiya.
In ji wannan mata.
In ji mata. Sai na wuce na tafi. Ina zuwa gida nan ma dai ina zaune nan ma na ci gaba da kuka. Sai gashi ya shigo, sai nishaɗi yake, yana dariya, sai nishaɗi yake. Kawai sai na ɗagowa na kalle shi ne mai shiru, ban ce ƙala ba. Sai kawai haka dai muna zaune muna zaune, kuma na ce wallahi tunda suka yi min wannan tunan sirili, maimakon su je su gaya babata ta gaya min, sai kawai su je su gaya mata. Sai ce tunda suka yi min wannan tunan sililin, Allah sai na bar mai gida. Kawai sai na shirya, ina shiryawa da safe, kawai kafin ma su ce sun fito, kawai na yi tafiya ta, na tafi gidan wan babanmu a nan cikin gari. Sai ga babu, shikenan aka suka yi ta nema na, suka yi ta nema na, da na ce mai gidan babanmu zani, to ban je ba, sai na tafiya ta gidan wan babanmu. Suka yi ta nema na kusan kwana na 15, sai aka ce aka aika musu, aka ce ai ina nan. Dama tun da na kwana 2 da suka je nema na, sai aka ce ai ina gida. Sai suka ce to shikenan, ni ko ina ta nishaɗi na a gidan, ba abin da ya dame ni. Ran nan kawai aka ce in koma. Na ce to shikenan, sai na koma. Mamu ya ce me nake so? Na ce ni ba komai, ba abin da nake so. Sai dai ɗan ɗauki kuɗi haka ya bani. To kafin lokacin dama dai sun rasa, nan aka maida ni aka rasa wai me yake haɗa mu faɗa. Kullum tambaya. Sai aka zo da wani babanmu da ɗansa da shi baban namu da wani ɗan yaya baban tamu, aka zo aka ce ko in faɗi me yake damuna, me yake sa nake mai wulaƙanci, ko ai mun duka. Sai ya ce Sai wani babanmu yana ta zagi na, yana zan miki duka in bige faɗa ba.
kuma ke gashi wancan abin ne.
Kawai sai na yi shiru. Sai da kowa ya tafi, ya ce ku baban mu shi dai bai ce ƙala ba, ka a ce ya goyi da bayana, saboda shi magana a ƙauye kalan zaki faɗa sai ta zama babba. Sai ran nan kawai wai ina zuwa ran nan, sai kawai sai babanmu bayan sun yi sun gama, sai kawai sai gashi ya zo, ya ce don Allah ku bani minti 2 zan je in mata magana. Sai ya zo wajen baban namu, sai ya zo waje na ya tada ni ina ta kuka, ina ta kuka, sai ta share hawayenki, menene yake faruwa? Sai na ce babu komai. Ya ce ki gaya min. Ya ce ba komai. Ya tambaye duniya ko ba ki lafiya? Na ce mai a'a. Ya tambaye duniya ban gaya mai ba. Can kuma sai ta yi ko dai na takura miki a wajen haka dai, eh, sai na fashe da kuka.
Sai gano
sai ya gane, ce to ki shiru, shikenan ma mun gane matsala, in Allah da zai gyara. Kin ji ko yanzu kina da kuɗi a hannunki? Na ce mai a'a. Sai ya ce to shikenan. Sai ya zago kuɗi ya bani ya wuce ya tafi. Wai kawai yana tafiya sai maman su take cewa, take gaya wa wai ƙawaye na take tara, tana cewa wai ai uba ba uban arziki ba ne ba, ya zo ya sa ƴarsa ɗaki ya mata ka gama zagi na.
To.
Kaddara ko ganganci.
Ni dai abin da ya min ciwo, kawai sai na rabu da su, ban magana ba. Shikenan sai ya je ya sami ɗan uwan nan nashi, sai ce dan Allah magana za ku yi mai. Ku ce dan Allah a sirrance kan wanda ya sani. Sai ya gaya mai. Wai kawai ana gaya mai, wai sai suka tashi suka je suka samu baban shi. Shi kuma babansa ya je isa ma, ni dai ban sani ba, kawai dai ji ne tana ta ya min magana, eh.
Magana dai
Mamansa tana ta gaya min magana, ni ban sani ba. Wai to shikenan, ba sai ki sa ko adda ake cewa ko kuma da ki daddatse shi ba, menene da menene. Ni dai ban yi magana ba, ban ce kala ba. Sai kawai Eh, in ji maman su.
In ji uwa?
Shikenan ya ɗan rage dai haka, kin ga an samu sauƙi.
Shikenan sai ran nan.
Hayyade na ji.
Sai ran nan ina zaune sai nake cewa kaga kuma wani abu da ya tsira kawai idan na izo dai haka da na gani ya daina, ba zai sai min magani ba, ba zai sai min abinci ba, ba oman wanke wanke ba na wanki, sai dai ni in siya da kuɗi na in an kawo min. Bakin ciki yasa na ce ai ku duk ranar da ka ƙara zuwa to ba zan ƙara yadda da kai ba. Ka gani ne malamin mu ya hana ni na aikata haka, amma kuma yanzu kaga za ka sani na yi, amma duk ranar da ka sani na ƙara yi wallahi ba za ka sha mamakin abin da zan maka. Sai tuntsire da dariya.
A haka
Me to me zaki min? Me kika saki min? Me zaki min? Sai na ce to shikenan. Kullum muna haka da shi, muna haka da shi, kawai sai ni na daina ma zuwa inda makwancin yake, na dawo kan kujera da kwana. Shikenan sai ya dawo na. Muka dinga faɗa shi, in turo ya tura, haka dai muna zaune da shi. Sai ganin na ce ka san Allah duk ranar da ka ƙara cewa za ka yi abu ta ƙarfi.
Lamarin duniya ya sa ni ɗimota.
Na ce to wallahi Eh, wata rana ba idan ya dame ni sai in mai in ƙi yarda, sai zai yi ta ƙarfi.
Ta ƙarfin da ake harka? Ci gaba da
Sai na ce wallahi duk ranar da ka ƙara cewa za ka yi min ta ƙarfi, to gaskiya komai idan na ƙwaci kaina na samu fa kakka fa ji da wasa fa zan iya fa ƙwala maka shi fa dan ka ji zafi ka rabu da ni.
Mata na kira sai kun yi tawakkali.
Itin tsire da dariya to shikenan. Ai kuwa kawai ranar da aka ana nan ana nan ran nan aka ɗau azumi. Ana ɗauka azumi ranar farko da asuba yana zuwa masallaci ya dawo. Sai ya zo. Sai ya wuce, ina zaune ina karatun Alkur'ani. Sai ya zo ya wuce. To dama ina na rufe da bargon haka sai na ɗan ajiye shi haka na je na dawo na zo na zauna, ina zuwa sai na ga ya ɗauka su cani ɗan ba ni bargon nan ka san ni da jin sanyi ga fada. Kawai sai kalle ne yi min wannan dariya, kawai ina kallon yi min dariya na sai da na cicciko da ƙwalla bakin ciki ya ishe ni. Na tsallaka na koma can ɓangaren. Ya ji mai da shi can na je na zan ɗauka ya dawo da shi ne yana rarraina min hankali. Can dai kawai sai na irin zan tsallaka haka nan na ziga na sa hannuna ta sama haka nan abin nan na ɗauko wannan bargon.
Sai kika fasa karatu?
Kawai yana zuwa yana gani ya ɗauko kawai sai abin nan ya riƙe ni. Kawai na ga shi niyyarsa ma kawai za fa mun iya ɓalla azumin nan za mu yi abin da ba shi kenan.
Kaddara ko ganganci.
Bayan sahur ɗin da komai da komai an yi asuba an yi sallah.
Eh, bayan sahur amma ai a salatu an yi da sallah kawai mun dawo fa. Sai kawai za a karya azumin nan da gaske da gaske yake. Ai kuwa ban san sanda na ɗau wani kofi na ƙwala mai shi ba.
Kaddara ko ganganci.
Kawai sai ya sake ni, yana sake na sai ce kai wance na ce kin ka kin ji min ciwo, sai na ce kai kamar ya na ji maka ciwo, ina ɗagowa na kalle shi sai na ga ku aiko har jini zuba yake, na ce inna lillahi. Kawai sai jiki na yi sanyi ya ɗau tsuma. Ai kuwa kawai tashi na je zai wanke sai kuma ya fasa, sai ta yi wance kira maman su kin ga wance abin da ta yi min. Sai ta ce ai dama na san kashe ka za ta yi.
To.
Na san sai ta kashe ka, waye mutu waye wai tana ta faffaɗa. Su ne mata shiru. Sai ce to aje a kirawo iyayenta. Ai ko aka tafi aka je aka kira wannan wan babanmu da yayin mutane yan uwana da yawa aka kira su. Kun ga abin da wancan ta yi musu, sai nace ni ban sani ba, nace amma idan kuna ganin ina sani gashi ba dai wannan kofin ba ne in gwa karama. Shikenan sai kalle ni sai girgiza kai ya murmushi sai ya mai da kai ya tafi. Shikenan sai baba ta ce ku tafi asibiti da shi a gani ba abin da ya same shi a tafi da shi, in ji baba shi.
In ji uwa.
Ai ko aka tafi da shi. Kawai sai ni kuma wana ya ce tashi mu tafi gida. Dan me yasa zaki mai haka, tashi mu tafi gida. Sai na wuce muka tafi. Dama ina miƙo mai kofin na ce rama, ice wallahi ba zai rama ba, wuce mu tafi gida. Ako muka tafi, muna tafiya sai baba su zai ta yana dawowa ta ce wallahi sai ka sake ta.
To.
In baka sake ta ba wallahi sai na tsine maka. Ako dai ya rubuta takarda ya bani saki ɗaya.
A lokacin da
A lokacin na dawo gida. Ina zaune da cikin nan wata wajen 3 ne, ƙanin shi ya kawo min, sai nace to shikenan. Haka kowa na yace to ai maza maza a kwashi kaya, dama ba fa kowa ne yake son auren nan ba. Sai na dawo muna zaune haka a gida, sai kawai dai sai rannan kawai ya siyo wata sarƙa. Kin ji abin da bai taɓa yi min ba. Mutumin da bai sai maka oman ₦5 ba wai, amma sai gashi da sarƙa.
To.
Da letar shi haka ya sako, ya rubuto kalamai shi ya kawo ni ko karanta abin ba ma bakin ciki ya sa ni.
Na soyayya.
Kawai na ji sarƙar ma ban san sanda na tsitsinka ta, na san mai da ita, nace maza kamar me kace ba na so, ba ni ba shi, ba na son ya ƙara kawo min abin shi. Shikenan ya karɓa. Haka dai yana ta abin nan ɗina. To sai kuma a lokacin nan ita wannan yayar baban namu take, wallahi sai na bar garin ta tunda bana ba zan zauna da shi ba, bana jin magana.
To.
Ni dai ban tanka mata ba, kawai muka tafi.
Ita take son auren a farko kenan.
Eh. Eh, shikenan kawai sai na tafi. Sai na zo nan garin haka, na zo lokacin cikin ma ya kai wata 7, sai na zo nan ganin likita, shikenan gaskiya sun bani kulawa sosai a lokacin nan.
A asibitin?
A'a, su dangi na. Sai na je asibiti haka dai har ciki na ya kai wata 7. To ina dawa kuma sai da na zo nan garin sai ta suka kawai ki zaman ki a nan. To kafin lokacin dama da na zo nan gida, sai ake cewa bayan haka dama kin ga ai da azumi ne. To da sallah sai na zo gida. Na zo nan gidan su babanmu, sai kawai dai ƴan uwana haka shine kika yadda kika kashe auren ki, menene da menene, waye mutuwa har a lokacin fa ba wanda ya taɓa tambaya ta wai me ya haɗa ku, me yake haɗa ku, babu wanda ya taɓa tambaya ta.
Sai da auren
Kuma a lokacin bana gaya wa kowa wai ga damuwa ta, ban da mahaifina ya san wannan damuwa guda ɗaya. Sai na ce kawai ne musu shiru, suka ɗau abin duka, wannan yana zai da ke ni, wannan yana Eh, kina so za mu je mu mai magana ya mai da ke zan ko mu zana yake cikin ki, sai kawai dai can Sai ƴan uwana ne, sai wani ya ce kawai kan mu je mu yi mata wani abun kuma daga ƙarshe cikin ne ya samu matsala, mu zo mu shiga matsala.
Da a gida? So ba su zana jikin.
Kawai abin da za a yi mu tambaye ta tana so a mai da ita ko ba ta so, ka a ji wani abin ya faru wanda ya fi haka.
Ta kuma ga abin da zai faru tun da lokaci ya cin mana, sai dai a tara shiri na gaba.